Madalla masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri mai mahimmanci, shirin Dandalin Muhawara. Shirin Dandalin Muhawara shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Rashidat Adamu Muhammad, ni ce zan gabatar da shirin a yau. Sa'annan kuma a ɗakin shirin namu muna tare da bakuwar cikin gida, wato ba kowa bace illa Maimunatu Musa. Barka da shigowa cikin shirin, Maimunatu.
Yauwa, barkanmu dai Rashida, da fatan wuni lafiya.
Lafiya ƙalau, barkanmu dai.
Masha Allah.
Sa'annan kuma daga tsakiya bakon namu ba kowa ba ne wanda ina tuna wannan shine karo na farko da ya shigo cikin shirin namu, mai suna Shu'aibu Muhammadu Kabo. To, barka da shigowa cikin shirin.
Malama Rashida, Barka da wannan lokaci.
Ya hanya?
Lafiya alhamdulillah, ina mana fatan Allah ya sa mu gama lafiya, mu tashi wannan muhawara lafiya ƙalau.
Amin ya rabbi.
Masha Allah. To masu kallon mu, shirin namu dai da ko kuma in ce maudu'in namu da za mu tattauna, shin soyayya ko fahimtar juna, wanne ya fi mahimmanci a cikin zamantakewa? Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai daura daga inda muka tsaya. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu lokaci ne ko da za ku gyara zama a gaban akwatunan talabijin ɗinku domin ganin yadda shirin namu zai kasance. Barkamu dai da dawa, Maimuna.
Yauwa, barkanmu dai Malama Rashidat.
Barkamu dai da dawa, Malam Shu'aibu.
Barkanmu dai Malama Rashidat.
Yawa, barkamu dai. Kafin in tafi hutu na faɗi maudu'in da za ku tafka muhawara dangane da shin kuna ganin, bari dai in fara da kai Malam Shu'aibu. Shin a zamantakewa kana ganin soyayya ko kuma fahimtar juna, wanne ya fi mahimmanci a tsakanin zamantakewa? Ina magana ne ta duka ɓangaren guda biyu, irin ko zamantakewa ta aure ko kuma irin mu'amala Ta soyayya tsakanin saurayi da budurwa.
mu'amala ta rayuwa haka. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai, kamar da mai gabatarwa ta faɗa, sunana Shu'aibu Muhammad, wanda wannan shine farkon lokaci wanda aka gaishe ni zuwa wannan gida na Kaftan TV mai albarka, domin in zo mu gabza wannan muhawara tsakaninmu da su a ɓangaren da ake ganin soyayya ko fahimtar juna. To ni dai gaskiya a matsayina na namiji wanda kuma na shiga gurare da dama, na yi kuma ma'amaloli da mutane da dama.
An yi auren kuma an yi soyayya.
An yi auren kuma an yi soyayya.
Yanzu kana da Kana da iyalai dai a gida ko?
Yanzu haka ina Eh, to eh, haka
Sa'annan kuma kana neman ƙari. Dan na san ba za a rasa ba.
Sosai ma.
Eh, gaskiya ina neman ƙari. Gaskiya a gaba ɗaya dai ni abin da zan ɗauka shine ina ganin kamar fahimtar juna tafi komai fiye da zamantakewar rayuwa ma gaba ɗaya.
Tafi soyayya a zamantakewa
Eh, fahimtar juna ita ce kusan ummul aba'isan ma ita kanta soyayyar duka. A wannan ma'udin da zan ɗauka kenan, ina ganin fahimtar juna ita ce kusan kan gaba gurin gina dukkanin wata rayuwa ta soyayya da zamantakewar rayuwa gaba ɗaya. Da farko abin da nake so masu kallo na da sauraro na su fahimta shine, daga lokacin da aka ce ka fahimci mutum, to daga lokacin da zaka fara soyayya da shi. Amma daga lokacin da baka fahimce ba, to soyayya ma ita kanta ba ma za ta yiwu ba, ba ma za a fara ba. Sai da fahimta sannan ake soyayya.
To ina kuma masu cewa ka fara, misali kamar a ce yanzu kai da Maimuna kuna soyayya, ka ga Maimuna kana so ka ta maka, kana son ta, kuma kai baka san wace ce ta, baka san halayenta ba, baka san me take so da wanda bata so, baka san me za ta iya yi da wanda za ta kiyaye ba. Amma kuma za ka ji an ce maka, misali ko a ce kana da fara ce, to ka fara soyayya da ita mana, an kai fara soyayya da ita ai za ka fahimce ta, za ka fahimci ita wace ce. To ka gani hakan ba yana nufin soyayya ba ne ba shine akan gaba kafin fahimta?
Da farko ai ni a tunanina kuma a dogon nazari na, ba soyayya da zan fara tunkara ta da ita ba. Na farko zan fara dan bibiyar yanayin halayenta, Sannan kuma zan iya kulla mu'amala da ita ta zamantakewar rayuwa, muna irin ɗan gaishe-gaishe da sauransu. Muka yi mu'amala da ita sosai, na fahimci mene wa irin abubuwa.
Wannan kana magana misali a ce kaman kuna unguwa ɗaya kenan. Idan kuma ka ganta a hanya fa, ya za ka yi?
Ko a hanya ne na farko.
Kullum za ka rinka zuwa unguwarsu kenan, kana faka, kana ka samu waje ka zauna, ka ce wai kana son ka fahimci wani kaza. Ai sai ka janyo mutum, gani nake fa gani nake sai ka janyo mutum a
Wannan ai ba zai yi ba. Sai ka janyo mutum kusa da
Abin da nake tunani shine, Abin da yake faruwa shine, yanzu mu ɗauka hanya na ganki, kamar ina so in kulla mu'amala da ke.
jikinka za ka fahimce shi.
To na farko ba fa a hanyar zan tare ki ba. Zan iya binki a biki sau da kafa har gidan da kike, in je in ga gidan da kike. Na farko in na ga gidan da kike, sannan sai in samu lokaci In na dawo.
Ka dawo.
To a wannan dawo da zan yi, ba wai direct ki zan tuntuɓa ba, zan iya bin wasu, misali wasu mutane na unguwas.
To misali yanzu na Malam Sha'ibu dan ba na hankalin kana, misali ka ganta a hanya, ko kuma kadata a ce misali unguwanku kwata-kwata ba ɗaya ba ne, ko ka je kasuwa, ta je kasuwa, ka je siyayya, ita ma ta je siyayya, ka ganta. To ai ba gani nake baka da lokacin da ma zaka tsaya ka tambaye ta wani unguwa take. A'a, sai dai kawai ka anshi dan na san yanzu yawancin samari abin da suke kenan, in suka ga budurwa, musamman ma a ce kana da wani uzuri, uzurin gaggawa, sai dai ka anshi nambanta.
Sosai, sai dai ka anshi in ya so kwa yi magana daga baya.
To kaga wannan ma ai kaman kana ka janyo ta ne a jikinka, kana son ka gane cewa wace ce ita tukunna.
To na farko dai idan na karɓi namban wayanta.
Kuma sana da kake maganan cewa zaka in zaka ba iya ba wajenta zaka tunkare ta, zaka tafi wajenta irin direct ba, misali ko a ce ka san unguwanta, ka san inda suke, unguwan da take. Na ji kayi magana akan cewa ko na kusa da ita zaka fara tambayan su kaza duka. Kaga wannan shi ma kamar bin kokofi kake son kai kenan akan ta, ko ya nake gani, ko ba bin kokofi
Ba wai ba babun kwakwafi ba ne ba.
Kuma wani lokaci zai zama bincike ma.
Abin da nake so ke fahimta nan, Malama Rashidat, ita kanta soyayyar, misali idan kana so ka gina ta, ba wai daga ka karɓi lambar yarinya, misali ka ganta a hanya, baka san ma gidansu ba, baka san ina ce unguwarsu ba, na farko ma baka san garinsu ba, ka ganta a hanya, ba wai a'a daga ka karɓi lambar ko kuna chatting ko kuma kuna waya, ba wai isar da saƙon soyayya zaka fara yi mata ba. Na farko akwai abubuwan da ya kamata misali ka fara yi mata wanda misali zaka jawo ta a jiki.
Kamar me da me kenan?
Na farko idan kana so na farko ka gane ma ita kanta wace ce wannan macen, sannan kuma kana so ka kulla mu'amala da ita, kuma sannan ta fahimta ma ina ka dosa.
Kamar me da me kenan?
Na farko akwai wasu abubuwan wanda zaka iya yi mata. Abu na farko wanda zaka fara yi mata shine zaka fara dan irin yabanta haka da sauran yan abubuwan da zaka dan kwanzarta ta kaza kaza da sauransu.
To ai yo ka nuna mata ai kana son ta kenan.
Na ganki. Ba a ai abin da nake so ki gane shine ina so in gaya miki wannan ne. Na ganki, na so in yi magana da ke, amma sakamakon kaza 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 na karɓi nan baki. Gaskiya kin burge ni da sauransu, amma ba wai soyayya nake so da ke zan yi da ke ba, ina so mu kulla mu'amala ta zumunci tsakanina da ni da ke.
Me mana wannan tambayan ke zan yi miki akan wannan maganan da na ƙarshen nan. A matsayin ki da mace yanzu misali idan ke yayi wa haka, zaki da ki saurare shi?
Ba za a da saurare shi ba.
Ya ya anshi ya anshi Yawa, ya anshi numban ki da farko.
Akan wani dalili zan saurare shi?
Ke kin tabbata da ya karɓi numban ki, kuma ba wai wani tambaya zai miki ba. Inda tambaya zai miki, inda ya ganki zai miki tambayan a wuce, kowa ya kama gaban shi.
Tabbas, kowa ya kama gabansa.
To ya karɓi numban ki, kuma sa'an nan ya je ya miki magana, ya kira ki, yake ce miki ai ya yaba da hankalinki ko kuma yanda ya ganki kin mishi kaza, kuma ya ce wai yana son ku kulla alaka na abu.
Alaƙar me za mu kulla?
Akwai wani alaka ne tsakanin abota tsakanin mace da namiji?
Akwai wani In ba soyayya ba, babu wani alaka tsakanin mace da namiji.
To
Alaka da yake tsakanin mace da namiji shine alaka ƴan uwantaka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, shine alaka.
To ni yanzu bari in baki wani misali.
Amma duk wani Duk wani alaka da yake tsakanin mace da namiji a waje, to duk soyayya ne kawai, ana bayan fage ne, amma wani alaka wai abota miye miye miye, duk ba wannan ba.
Saboda ni tun farko ma cewa zan in ka zo min da wani wai wani abota ko wani wani alaka mutunci, zan faka ka
Duk ba shi ba.
To
gefe ɗaya.
Ije ka. Ba da lokacinka.
yanzu bari dan baki wani misali.
Ina jin ka.
Wani misali da ya faru, ba ma daga kaina ba ne, daga kan wani abokina ne. Kusan sai in ce ba nan ba ne ba, a Kano ne. Kusan yana business ɗinsa da sauransu, sai Allah ya haɗa su da wata yarinya. Da first thing bai taɓa nuna mata yana son ta ba da sauransu, amma suna communicating a waya, za su yi chatting su gaisa da mutunci da sauransu. To a irin wannan abubuwan da kuke, in dai har yarinya ta yadda, wata za ta iya karɓa ka once cewar a'a, ai ba soyayya muke da shi ba, a matsayin abokina ne ko kuma aboki na wani business haka. Da kanan kuna wannan maganganun, kuna dan soyayya, kuna maganganun ku haka, misali za ku gaisa, ku yi fira ta wasa da dariya da sauransu, ko kaɗan zole ta. To a nan ake iya gane cewar a'a, ai daga wannan mu'amalar na ji na kamu da son wani.
A'a Malam Shu'aibu,
To bari in gaya.
Haka ne.
A wajen abokin business daban, abokin tarayyar soyayya daban. Yawwa, Kowa san cewa yes, wajen aikin ku ɗaya, kuma kana da right ka kira ta ka tambaye ta wani abu na harkan business, ita ma tana da right ta kira ka ta tambaye ka wani abu na harkan business. Amma maganar soyayya ba shi da alaka da maganar business.
To amma kuma tun a nan gurin, misali a gurin business din kuma ai ake irin haɗuwa da irin wannan abun da kama mu'amala za a yi, sai kuma aka kama soyayya.
To kaga wannan kayi magana, ko ba haka ba, mai mana?
Ai sai an fara mu'amalar juna sannan sai a yi soyayya ai.
Wannan kayi magana game da
Ai bai yiwuwa yanzu a fara soyayya kawai haka nan na ganki kawai in fara
Ai ko da
To ai da bambanci.
soyayya da ke kai tsaye. Dole sai na
Da bambanci mana.
Malam Shu'aibu, ba na hankalinka na da bambanci an haɗa wajen business da kuma an haɗa akan hanya. Ka gani misali yanzu nan na san kana business ai, kana sayar da takalman mata har da na maza, ko ba haka ba? Yanzu misali na je shagon ka, baka sani ba, baka taba gani na ba, kwatsam sai ka gani a shagon ka, na je siyan takalma a shagon ka, ko ba haka ba?
Haka ne.
Daga nan kaga zan anshi number ka. Misali na je takalmin da na je siya baka da shi, sai na ce to bari in baka number ka, karɓa number na akan in ka samo takalmin
Idan ka kawo.
Zan kawo miki ba.
Za ka kira ni.
Zan kira ki in miki magana akai.
To daga nan kuma ka samu number a muna dan communicate, ana dan hi hi a WhatsApp haka ɗin nan. Kaga daga nan zaka iya kamuwa, ni ma zan iya kamuwa ko? To ai da wannan da bambanci.
Ba ma wannan ba ma, in akwai wani abu a ran shi a lokacin ya samu damar da zai furta abin da ke cikin zuciyarsa.
To kin ga na farko dai a wannan abun da nake son sani shine mu'amalar kenan. Ai mu'amalar kenan ta haɗa.
To ai ni nan na maka ma tambaya ne game da irin wa'anda misali yanzu nan ka ga Maimuna a hanya, ka tare ta, kaga ta maka, kana son ta har ga Allah a zuciyanka ta kwanta maka a zuciyanka, kuma kana son ka kulla alaka, wata alaka mai ƙarfi, ta alaka ta soyayya. To kaga ai da bambanci da zuwa shago, ko ba haka ba?
Da bambanci Da bambanci mana. Da akwai bambance bambance da yawa.
Tun ya za a yi ka haɗa soyayya da wajen aiki?
To,
Ba zai ma yiwu ba.
Saboda gani nake ai in kuna business yanzu misali a ce za ta iya sauraron ka saboda harkan business da ke tsakaninku, amma kuma wata ba lalai kuma ta saurare ka akan ka karɓi number ta kuma kuna son ku kulla alaka ta zumunci ba.
Ba zai
Abin da nake son ka gane.
To na gane wannan. To ai abin da nake so ki fahimta shine kamar fa yadda na gaya miki, na farko ita soyayya kanta ba za ka fara ta ba sai karin kanka kai ka san meye mu'amala tukuna. Idan ka san meye mu'amalar shine za ka je ka shiga soyayyar. Abin da nake so ki gane shine nan, ko da ka je gurin ta ita kanta wanda kake so ko ita kake so din, akwai yanayin abubuwan da ta kalla da kuma yanayin abubuwan da kake tafi da su da ɗabi'unka da sauran 'yan abubuwa, ta ga wannan mu'amala ma kake da ita.
Na'am.
Misali kana da mu'amala wacce za ta iya yi soyayya da kai din, ko ku baka da mu'amala ma da yi soyayya da kai. Yanzu misali bari in baki misali kamar ita Maimuna. Yanzu misali yanzu sai na ga Maimuna kawai akan hanya kamar da kika magana randomly, kawai sai na ce ina santa, ko kuma sai muka yi magana na karɓi nambata da sauransu.
Na'am.
Na farko za ta iya tunanin cewar to ai akan hanya na ganta, dan me kuma zan tare ta akan hanya kawai in ce mata ina santa akan hanya lokaci ɗaya? Za ta yi tunanin wannan watakila ba ma soyayya gaskiya nake mata ba, tunda misali majoratin mutane wanda suke haɗuwa da yan mata akan hanya su kamu da san su ko kuma su kama soyayya da su, a cikin 100% za ka same su 99% ba aure suke ba.
Wai haka ne Maimuna?
In dai kana son yarinya da gaske, in dai
Na ga kin yi zugun kin sai kin mai
Ina jin maganar shi ne.
in dai kana son
kuri kina kallon.
Ina jin maganar shi ne.
yarinya da gaske, to ba kan hanya ake tare ta ba. Na farko in ka ganta din, ni akwai bari in baki example a kaina. Akwai lokacin da na ga wata yarinya ina son ta, da na ganta ban tare ta akan hanya ba. Gurin da ta hau mota nan, gurin da je na hau mota, sai da na raka ta har gurin, na bibiyar ta a baya, ina bibiyar ta sai da na je na ga har gidansu na kwakwaf, sannan na dawo baya na koma. Sai na riƙa zuwa unguwa ina dan yin wasu abubuwa haka, misali ina dan har na haɗa kwantar da wasu mutane suka zama abokaina a unguwas. Bayan sun zama abokaina, na riƙa dan misali yan yaran unguwar, na riƙa dan ɗauke musu hankali, yan wasu abubuwa, ina dan yin kyauta a unguwa da sauransu. Har na riga na yi dan suna a unguwar, sai na fara yin bincike akan yarinyar kaza kaza, na ganta ina son ta, wai mutu ai dawo. Har na yi aboki sosai. Da ƙarshe ya gaya mun ai kaza kaza, wai mutu ya dawo, ga abubuwan da yake faruwa na yadda. Kuma daga ƙarshe yarinyar ta zo muka fara soyayya da ita. Wanda muka yi wannan abubuwan da shi, shi wannan abokin nawa shine ya ba da shaidar ina da mu'amala mai kyau da kaza da kaza da sauran abubuwa. Ya faɗi abubuwa a kaina wanda har ya ɗauki.
Ai ba mu'amala mai kyau ba ne. Duk kyautatawanka, duk halinka mai kyau, idan ba ta jin ka a ranta ba zai taɓa yiwu ba.
To misali na farko kin ce idan mutum eh.
Idan ba ta son ka, wallahi duk kyan halinka, duk ya ta ce ita ba wai ta ki abin da aka faɗa kan halinka ba, amma ranta ne bai so, bai so.
To bari in tambaye ki to bari in tambaye ki wani abu wanda baki sani ba shine
Kamar yadda za ku ji namiji duk kashe kuɗin da yake ma mace.
Yanzu misali yanzu ni in ce ina son ka, kai kuma baka ji kana so na a ranka ba, ta yaya soyayya za ta yi a tsakaninmu?
eh. Misali ai lokaci ɗaya ba zai yiwu har a ce wai a'a na zo na gaya miki ina son ki kawai kin so ni ba ai.
Kana sintiri, kana sintiri, kana yau ka zo guri na, gobe ka zo, kusan ƙarshe ka jere kusan wata
Na farko
In ya zo amma ba shi ya jera sati yana zuwa ba ta fitowa.
3 kana zuwa. A'a, wai irin wai irin wai irin bari ya dan yi haƙuri ɗin nan, ya dan yi wata 3, ya dan yi haƙuri.
A bashi wata 2 zuwa wata 3, ya shawo kaina mai gagar shawo kaina. Kuma na ɗaya ba shi da wani aibu da zai sa in ƙi shi.
To kin ga ya kasa fahimtar ki kenan.
Good.
Na farko abin da nake so ki gane shine kamar yadda
Shi yasa duk kafin nan kai soyayya tsakanin mace da namiji, ka tabbatar kai da ka fara ganin ta kana so, ka cusa mata son ka a cikin ranta, ka tabbatar cewa yes, tana son ka. To daga nan duk wani fahimta ko wani meye me za ku kulla tsakaninku zai tafi kuma zai zauna daidai daram.
To ita
Amma idan wannan soyayya bai zauna a cikin zuciyar ɗaya daga cikin ku ba, to wannan fahimtar fa
Wala idan namiji yake son mace, duk gabaki ɗaya fa So masa wani
wala in mace take son shi, shi kuma ba zai yiwu ba. Idan koshin wahala.
To abin da nake so
Maimuna, Malam wai ina Malam Ibrahim, Malam Shu'aibu, bari in mama Maimuna wannan tambayan ita da ta. Shin Maimuna, kina ganin namiji zai iya ci gaba da zama da macen da baya so don kuma suna fahimtar juna?
Ya za su fahimci juna ba ta son shi? Don ko me ya gaya mata sai ta kai shi ta yi dariya, shi ta bi da shi mahaukaci.
Idan ma mai dariyar kenan.
To ma mai jugu-jugu sai ta gum kamar dutse, ko in ba ta ce mishi ba, ka gama sun ka tashi ka ga wannan ka tafiyar ka, ba kula ka za ta yi ba. Amma in dai da so, walau ƙarya ne walau gaskiya ne, ai ji take duniya ba wanda yake gaya mata gaskiya kamar kai. Saboda me? Akwai wannan soyayya a cikin jinin ta yake.
To amma duk da haka a cikin soyayyar, ko da zamantakewa ake ta aure, zaki ga mafi yawancin abubuwan da suke kawo ana sabawa rashin fahimtar juna ce, ba wai iya soyayya ba ce. Dole sai ka hada da fahimtar juna. Yanzu misali yanzu
Idan babu so, yanzu ka zo ka ga mace kana son ta, kai ita kuma kila kuma akwai kyakkyawan alaka da gidanku da gidansu yarinyar, sai iyaye suka ce a gaskiya a tuna gidan wane ne, a gaskiya na yaba da tarbiyyar gidansu da dai sauransu, waye mutu waye tashi, ya ce a to bari in hada alakan ƴaƴanmu tare.
Ni yanzu misali yanzu.
Sai a za a tuntuɓi yarinya a ce a to ai ya kamata a haɗa aurenki da Sha'ibu tare. Ita kuma ta ce a tattab allan baran Ba ta san shi.
Ba ta son shi.
Sai to saboda umarni ta bi umarnin iyayenta ta auri baba din.
Ba wai dan tana son ka ba.
Good. Aka yi auren nan, kaga ana clashing, ana yawan samun matsala. To kai ka ga ita ta gagara ta so ka, kai kai kai. Akwai wasu matan da ko me zaka musu, za ka kai su aiki haji ka dawo da su, wannan son ba zai
Ba zai taɓa shiga cikin zuciya ba.
Ko zaka bare kwai kana sa mata a baki kulli yomin, ba za ta taba ta ji son ka a ranta ba. To tun wuri mafi a'ala ka nema kanka sauƙi. Yasa ni aure kaga wasu suna shan wahala a gidan aure. Mace ta ce ba ta yi, kai a dole wai kana yi, sai ka aure ta.
Sai ka haƙura.
An na aure ta za ta kuna yaudaran kanku ne.
Sai ka haƙura.
Na'am.
Kuna yaudaran kanku ne inda ta wannan gefen ne.
Malam Shu'aibu, gare ka, idan misali yanzu idan kana matuƙar son mace, kuma kana matuƙar son ta, kuma baku fahimci juna ba, shin kana ganin zaka iya ci gaba da zaman aure, zaka iya ci gaba da auren?
Ai ni ba ma wai ita kanta ba, ba ma ita kanta wacce nake so din ba, ko a gidansu in na fuskanci akwai wasu kusoshi, wasu mutane waɗanda kusan sai in ce Eh, iyayen yarinya.
Wasu mutane ko kuma iyayen yarinya? Ka fito fili ka ce
Iyayen yarinya.
To in na fuskanci iyayen yarinya ma to in na fuskanci
Su mutanen, ba iyayenta ba.
Wasu
in na fuskanci iyayen yarinya ma ba wai ba ma sa ta ba ma ita yarinyar ba, to zan iya ma ƙyale ta kawai in hakura, saboda na san dole sai da goyon bayan su da supporting nasu zan auri wannan yarinyar.
Ba ma goyon bayan su ba, ko da suna goyon bayan ka, idan yarinyan ba ta yin ka, to ka nema kanka lafiya.
That is kawai shine.
Ko da iyayenka sun yarda da wannan auren, iyayenta sun yarda da wannan auren, amma idan
Kuma babban abin da yake faruwa shine-
To kaga kai ka fahimce su, amma ita kuma ba ta Bata
ita bata da, to akwai matsala. Bata fahimce ka ba.
To shine na gaya miki.
ma fahimce ka balata nan ma son ka kawai.
Ta kaga ai fahimta ne yasa har iyayenta suke ji suna son ka, suna sha'awar su haɗa zuri'a da kai.
Yanzu misali yanzu akwai auren da zaka yi, iyayen suna so, yarinya tana so, kin ga wannan misali kusan sai in ce an riga an fahimci juna, an kuma gane ina aka dosa. Amma akwai auren da misali za a zo a yi shi, sai in ce miki gara ma a ce ba a haɗu ba, maimakon a ce an haɗu an haɗu da farin ciki, sai ki ga family ɗin wannan amarya da family ɗin ango an zo an zauna ana jefa jefa maganganu.
To.
Bayan an yi auren da bayan da kuma kafin a yi auren, za ki ga wannan misali ko da a gidan an kai amarya, in akwai wasu abubuwa wanda shi ango bai yi su ba.
A'a, Wannan normal ne a tsakanin sarkanin gabaki ɗaya. Wannan normal ne. Wannan ana ganin irin wannan clashes ɗin nan normal ne.
Amma kusan sai in ce idan da fahimtar juna.
magana ake tsakanin mata da miji, ba maganan iyayen ba ne. Wannan normal ne. Ba zai yiwu a ce 100% dangin yarinya suna son ka ba. Ba zai yiwu a ce 100% danginka suna son yarinya ba.
Suna son
Ba zai taba yiwu ba. Dole sai an samu wanda zai kushe ka, dole sai an samu wanda zai kushe ita yarinya a cikin dangi. Ba zai yiwu a ce duka dangin wai eh an haɗu ana son juna, ba zai yiwu ba, ko da a ce auren dangi aka yi.
Haka ne.
Malama Maimuna, shin kina ganin kuɗi na iya maye gurbin soyayya ko fahimtar juna?
Na'am. Ta sai dai yaudara, ba dai soyayyan gaskiya ba.
Sai dai kawai in aure ka saboda kuɗin ka, amma soyayya gaskiya ita kuɗin ba tana karewa, kuma ranar da ta kare, ranar takarda za ka bani.
Amma kin san akwai wasu matan da idan ba sa son ka, za a ci zaki je ƙawayenta ko iyayenta, ai ki aure shi, ko kuma a ce ku aura mata shi, ku aura mata shi, in ta je in ta ga abubuwan da take samu a gida, ai so shi.
Za ta zauna. Za ta zauna ba.
Za ta zauna. Ba kya ganin cewa akwai wasu matan da idan aka yi haka din da su, da ƙarshe in suka yi sun suka ga mijin suna da kuɗi, za su iya haƙura, su yi haƙuri su zauna?
Ba kowace mace bane.
saboda suna juya kuɗi, suna samun yadda suke so.
Ba kowace mace ba ne ta yi aure saboda kuɗi. Ɗaiɗaiku ne suke aure saboda kuɗi, amma yawanci kai aure saboda so, ka shiga gidan ki samu kwanciyar hankali.
Amma malami mana ban
Ok, ke kin fi son
Ki samu kwanciyar hankali.
malama Maimuna, Malama Maimuna, ban tarnin fahimki ba akan wannan magana da kika yi.
Ina jin ka.
To gaskiya a yanzu, a wannan zamanin da muke ciki, cikin kaso 100 na mata yanzu, Cikin kaso 100, 90 Auren kuɗi suke.
90. Auren kuɗi suke yi. Wannan haƙƙun ne.
Dan yanzu yarinya ma in kana zuwa gurinta, in dai ta san baka da wani abu wanda kake baka da wani farcen susa, to na farko zaka fuskanci ƙalubale ma kafin ta karɓe ka.
Sosai.
Sannan zaka yawwa, zaka dinga fuskantar wasu 'yan abubuwa da gunaguni da sauransu.
Challenges.
Wataƙila sai ka je ma an faɗo, in kika je ma wace uwa zaki ci a gurin shi, me ya ci ma balle ya baki. Kuma ban san
Ka ji ana cewa me na ƙasa ya ce ba ma na sama.
Kin Yawwa, ka
Kuma ban san cewar akwai wanda zai auren bai da kuɗin ba.
Ka san baka sani ba.
Kuma da ƙarshe ya zo ya zama mai kuɗin.
Baka sani ba. Ai shi sa in ka fara son mutum, ka san ita zuciya tana son mai kyautata mata, mai daɗaɗa mata, kana faranta ma zuciyarta. Ba fa fahimta ba fa. Ban san ko ka fahimci ni ba. Ba fahimta ba fa.
Na gane.
In ka fara son mace, ka kyautata mata, ka faranta ma zuciyarta.
Akwai 'yan abubuwa da zaka dinga yi wanda zaka yi snatching ɗin zuciyarta.
To yawwa, to daga nan za ta fara ji za ta fara ji, a'a ina son wani, a'a ban son shi. Ba fa maganar fahimta ba fa. Yanzu maganar siyan zuciyarta ake.
Na gane. Maganar siyan zuciya kenan.
Saboda haka shi wanda yake da kuɗi, wanda ake take aura, kila yana nan yana fama da faɗin rai da girman kai, yana jira da kuɗi, komai zai iya aikatawa.
Girman kai.
Zai ce yau ko yau ya sake
Sake ki, zai ɗauko wata ya kawo.
ɗauko wata.
Ɗauko wata.
Amma kaga ai Hausa sukan cewa a ga mai zuciya biki ba mai dukiya ba.
Ba mai dukiya ba.
Abin da shi mai zuciyan zai iya miki, kina gidan mai kuɗin, sai kin dinga hada da dan Allah dan Annabi dan ya Rasulullah, kina
Da roƙo-roƙo ba?
Amma a ganin ku, kuna ganin misali a ce yawan haƙuri shi yake sa irin yake ya sa aure ya yi lasting, ko kuma kuna ganin cewa soyayya ne yake haddasa ka kiga namiji, misali a ce kiga gare ki, misali a ce kiga namiji yana ta wulaƙanta mace, yana ta wulaƙanta mace, ko kuma ka ga mace tana ta wulaƙanta miji, shin wannan fahimtar juna ne yake sa wani haƙuri, ko kuma soyayya?
durƙusawa. Ba fahimtar juna ba ne.
Soyayya ne?
Ko ba soyayya ba ne, raini ne. Idan ta raina shi, to shine duk maganar da ya faɗa takan tsallake.
Yanzu misali ke a matsayin ki na mace mai mana, namiji ya ta wulaƙanta ke, ta hantara ki, yana marin ki, yana duka ki, ko kuma misali a ce baya baki abinci kullum, wataƙila ki ce ki samu a rana ki samu abinci ko so ɗaya ko so biyu. Shin kina ganin wannan soyayya ne yake haddasa wayannan matan suke fita, ko kuma fahimtar juna ne suke ta yake wani yake dasa musu wannan haƙurin a ransu?
Ba soyayya ba ne, kuma ba rashin fahimta ba ne. In da ina zaman lafiya da mijina, lafiya lau, ko da akwai da babu din, muna hamdala, kuma mu ci mu kwana, ko mun ci ko mu ci mu kwana, mu gode wa Allah. To in ya zo ya kawo wasu ɗabi'u, nai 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 in gyara shi yaƙi. To na zo na fara bin diddigi, na fahimci cewa wata take ɗauke mai hankali a can. Ai sai in sa ya shigo da ita ciki, sai a dama da ita.
Ina magana baki ina magana ne a karan kanki.
Har yanzu baki gane ba. Ni barin ba da misali akai, tunda na fahimci me yake nufi. Ai abin da Malama Rashida take nufi akai shine, yanzu misali, yanzu zaki ga wata mata a gidansu mijinta na hantarar ta, na cin zarafinta a gidanta, eh.
A gidanta kenan.
Ita bata fita ba, tana zaune cikin gidan.
Na yawwa sannan ba ta samun abubuwa da sosai da sauransu.
Kuma ba ta samun abubuwan da take ya kamata.
Ba ta samun abubuwan da ya kamata, sai zamanto kuma tana zaune a gidan. Wannan abun soyayya ce ta sa ta zauna a gidan, ko fahimtar juna ce? Ni ina ganin, a gani na, ni ina ganin soyayya ce da take masa ko kuma da yake mata, shi ya sa har yarinya take zaune a gidan.
Yasa. A tunda shi yake wulaƙanta ta, tunda shi yake Abu ɗaya cikin biyu ne.
Soyayya ce take masa. Dan in yarinya tana son ka, in dai har ta kaddara cewa a ranka tana son ka, wallahi ko dukanta zaka dinga yi, wallahi ba uban da zai ji. Duk gidansu ba za ta Ba za ta taɓa zuwa gidansa zai ce wani ya riƙe ta ba.
Saboda na ga da mijin ya mata duka ta suma, kwananta 3 a asibiti.
To soyayya kawai tana son sa ne.
Suleiman ta kama kiran sunan mijin.
Ba za ta iya rabuwa da shi ba.
Ina Suleiman? Dinki aka mata a goshi, kwananta 3 ba ta da take ba, amma da ta farfado, ina Suleiman?
Kin gani ko? Soyayya ce, ba na abu ba.
Ina Suleiman? Shi kuma ya zo ya durƙusa,
Soyayya ce.
Kawo sunan
shi kuma ya durƙusa, dan Allah dan Annabi ki haƙuri, sharrin shedan ne. Wallahi in Allah ya bi da nan kuma sati ba yi ba.
Kuma gobe zai koma.
Ɗinki bai warke ba.
Idan muka duba fannin karatu da kuma aiki, Malam Shu'aibu, misali zaka ga maza so tari Maza da dama akwai waɗanda suke barin matayen suke aikin gwamnati. Shi irin waɗannan mazajen da kake kana ganin suna barin matayensu ne saboda suna son su, za su iya musu komai, ko kuma a'a, sun fahimci wane ne, ko kuma misali a ce kai da Maimuna yanzu ka fahimci wace ce ita Maimuna. Shin soyayya ne sa suke barin matayensu ko kuma fahimtar juna?
Ba wai soyayya bace ba ta sa zan ban matata ta fita zai ta aikin gwamnati.
Na'am.
Saboda na fuskance ta, ta fuskance ni, kuma na gane cewar duk gunda za ta je ban da zarginta, ban da kuma tunanin komai a kanta.
Bari dan dakata da kai mu dan je mu dan numfasa, idan muka dawo sai in baka daman ka ci gaba da magana ka.
Numfasa.
To masu kallon mu, kun ji dai yadda maudu'in namu ya kasance, ko kuma in ce yake tafiya. Za mu tafi mu dan kwarɓar ruwa, idan muka dawo shirin namu zai ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Muna fatan ba ku nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba, domin ku a yanzu muna rukuni na ƙarshe inda za mu nannaɗe tabarmar shirin. Barkamu dai malama Maimuna da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci.
Yawwa, barkanmu dai Malama Rashidat.
Barkamu dai Malam Sha'ibu.
Barkanmu dai Malama Rashidat.
Yawa, barkamu dai madalla. To Malam Sha'ibu, kafin mu tafi hutu kana magana na katse ka.
Eh, magana da nake akai, ko kuma in ce tambayar da kika min ita ce.
Ka ce ba soyayya ba ne ba, fahimta ce ko?
Ba wai ba wai soyayya ba ce ba ta sa. In soyayya ce ta sa, to ba zan bata ta fita, saboda gara ko da yaushe tana tare da ni.
Na'am. Na'am.
Amma me na riga na fahimci ni yanzu misali yanzu matata idan a ce yau aka ce ta kawo takardunta za ta je aiki, zan bata ta tafi.
Na'am.
Saboda ban da wani tunani a kanta wanda zai ce wai a'a, wai ba zan bata ta yi aiki ba, saboda na yarda da ita, ta fahimce ni, na fahimce ta. Ban da wani.
Ok, kana ganin cewa wasu waɗanda suke hana matayensu aiki kawai ba su yarda da matayensu ba ne?
Wasu da yawa gaskiya majoritin mata suna maza suna tunanin kawai su a ya za a yi matarsu wacce suke take suke kamar kishi ne su bari matarsu ta je misali gurin aiki ko kuma ta je ta yi mu'amala da wasu.
Wasu kuma san
Ai mu'amala
Ba kishi ba ne, ba kishi ba ne, wauta ne.
ba kya ganin Maimuna kamar amma ke malama Maimuna ba kya ganin cewa misali ko yana akwai abin da yake a waje shi yasa yake tunanin idan matarsa in ta fita shi ma
to mu'amala da wai
Shi an sauke wautan kenan ai.
za a yi wannan shi?
To kamar dai da kike magana kenan akai, majoritin mutane wasu sukan iya barin matarsu ta fita gurin aiki, kuma ni wannan ban ɗauka a matsayin laifi ba.
Na'am.
Dalili kuwa shine kamar yadda ni ma misali nake baro gida in to nan matata ba ta yi tunanin komai a kaina ba, haka zalika ni ma zan iya barin ta tafi wani guri misali in dai na tabbatar da cewar aiki ne a gurin, ba wai wani gurin kiɗe-kiɗe ko gurin wani raye-raye ba haka misali zan iya
Ko da a ce wajajen aikin akwai iya mata ƙalilan ne, maza su suka fi yawa?
yawwa, yawwa, eh, to eh, in dai ka yarda da ita ai baka da problem da ita.
Na'am.
In dai misali ta yarda da addinin ta kuma tana riƙe duk abubuwan da ya kamata, babu laifi ka bata tafi aikin ta. Ai aiki ne misali wanda 24 hours ne, wani zaka tafi tun 8 ka wani sai ƙarfe 7 ka dawo, wani 5, wani ma bai 3 hours ba zai dawo.
Na'am.
Yanzu misali kamar akwai yarinya da na sani kusa da unguwarmu tana aiki kuma tana da miji.
Na'am.
Zaki ga shi da kansa zai ɗauke ta a mashin ya je ya kai ta. In ya kai ta kuma da yamma ta yi zai ɗauko a basa ya dawo da ita. To kin ga misali wannan abun ai ba zai hana wai ka ce kai a'a matarka ba za ta yi aiki ba. Wani kuma zaki ga yana da interest akan matarsa ba za ta yi aiki ba. Dan akwai auren da na sani ya mutu da yawa akan aiki. Akwai auren da na sani an sa rana an yi komai da komai an kai kuɗi, ina ga bai wuce sati 2 ba, shi kuma ya zo da cewar matarsa ba za ta yi aikin gwamnati ba, ba zai ta aikin gwamnati ba. To ni ina tunanin kawai kamar a tsakaninsa ko akwai wani abu da yake tunani a ɓangaren sa ko kuma a ɓangaren yarinyarsa.
Na'am.
To ina ganin kamar wannan ne, amma dan wai aikin gwamnati ne ina ganin a tunani na ai ba wai aibu ba ne ko laifi ba ne ba ka bar matarka ta tafi aikin gwamnati in dai ta san kanta kuma za ta riƙe mutuncinta.
Na'am. To gare ki malama Maimuna, a ganin ki wanne ya fi wahalar ginawa, shin soyayya ko kuma fahimtar juna?
Soyayya ta fi. A fara shiga da soyayya tukunnan fahimta ta biyo daga baya.
Na'am.
Idan soyayya bata shiga ba ta fahimta ta shiga? Ai ko me kake gaya mu ni ba na gane karatun.
Saboda wasu ok ke ba kya ganewa?
A gaskiya karatun nan ba shiga take ba.
Idan dai ba kya son namiji?
In ban san ka to wani me zaka gaya mu da zan fahimce ka? Ai faran ji ka ji ya zama dole yadda ko fa bata zama dole ba.
Gaskiya.
In ina son ka To walau ƙarya ka gaya, in ma gaskiya ne.
To irin wannan me zaki ce game da su wasu iyayen da suke mama 'ya'yansu auren dole?
Yarda da shi.
Ki ga yarinya tana da wanda take so, amma iyayen su ce a ta su fa ba shi suke so ba.
Gaskiya iyayenmu na yanzu, gaskiya mu daina biyo saboda mun ga wane yana da kyalkyali, yana da abun hannu, abun maiko a jikinsa, wanda suke soyayya kila ma an daɗe tare da shi, ake fafatawa, ake gwagwarmaya rayuwa da shi, yana nan ya tsaya da ke da babu da akwai, yana nan baki da shi, wasu ɗawainiyan ki shi yake ɗaukewa, kuma wani ya zo kawai daga sama ya faɗo, sai a ɗauke shi ana ƙoƙarin canza shi, wishi bai kamata ba.
Na'am.
Sai a zo a auren kuma abu bai yi ba. Kin gani, alhaki kwikwiyo ne alhaki ke bi. Saboda haka idan har an tsaye da mutum ɗaya, to ya zama cewa shi ne an tsaye da shi, kuma akwai soyayya, sannan fahimta ta zo daga baya, kuma da kyakkyawan alaƙa, sannan sai a yi aure. Ba wai kawai namiji ya faɗo daga sama, ko kina son shi ba ki son shi, aura miki shi.
Na'am. To madalla. Wannan tambayar zan muku ko biyu ne duka zan jefa muku shi. Shin misali idan abokin zaman ka yana da halaye marasa kyau, misali yanzu kai Malam Shu'aibu, ko kana da budurwa wacce zaka aura, ko kuma kana da mata amma tana da halaye marasa kyau, haka zalika misali kina da saurayi ke Maimuna, kina matuƙar son shi sosai. Shin soyayya da kike mishi, ko kuma in ce soyayya da kake wa matarka ko budurwarka, zai iya sa ka ci gaba da zama da ita duk da tana da halaye marasa kyau?
Wani irin halaye marasa kyau?
Halaye marasa kyau, idan aka ce halaye marasa kyau ai ana nufin ko ma menene.
Ai akwai halayen da wanda ya haramta ki aure shi, ki zauna da shi, wanda musulunci ma ya haramta miki shi.
To ai
Ok, ke ba kya ganin ba za ki iya gyara shi ba, ki mai nasiha, ko za ki samu lada?
Ai kar ki yarda cewa idan na aure shi zan gyara shi. A idan na aure ka zan gyara ka ba.
Ka yarda da maganar ta Shu'aibu, Malam Shu'aibu?
Kar ka yarda da wannan zancen.
Na yarda da wannan maganarsa. Na yarda da maganarta.
Kar ki yarda da wannan zancen.
Ok, kai misali yanzu kai ma idan kana tare da budurwarka ba ta da tana da halaye marasa kyau, ba za ka iya auren ta ba kenan?
Kar ki yarda da wannan zancen.
Gaskiya ni dai ina da budurwa tana da halaye marasa kyau. Kuma misali na tabbatar da abun an tabbatar na tabbatar da abun da kaina.
Yanzu malama
Babu ta yadda za in ɗauki kayan kai gidana.
to
Babu ta yadda za in ɗauke ta in kai ta gidana.
Amma Malam Shu'aibu, tsaya, idan ita mace ba za ta iya juya namiji ba, ko misali a ce ba za ta iya juya shi ba, saboda ka san wasu mazan ba sa ɗaukan shawaran abokan zaman su mata. Amma misali yanzu kai a matsayin ka namiji, ka san ana ce zaka ji an ce yarinya fa duk iyayenta za su shafa shekaru suna tarbiyyantar da yarinyar ta, so ɗaya namiji zai wargaza wannan abin.
In Allah yarda.
Kuma ka san akwai wasu mata, ba na fatan mu zama ɗaya daga cikinsu, akwai wasu matan da zaka ga magana da iyayensu suke gindaya musu ba sa bi sai na saurayi.
Eh, shine a kana ɗinki a cikin gida, a waje ana warware ta.
Baka tunanin baka tunanin cewa a'a, idan na zauna mai tunda Maimuna ga abin da take yi marasa kyau, tana bin abokan banza ko tana wani abubuwa haka marasa kyau, baka ganin cewa kai zaka iya natsar da Maimuna, sai ta ɗau na saurayi bata ɗau na iyaye ba?
Sosai.
So kana ganin baka a naka wannan din ba za ka iya zaunar da ita ka in dai kana son ta tsakani da Allah.
In dai har so nata, in dai har soyayyanta ya fi nashi, shine hakan zai hakan zai faru.
In dai kana son ta tsakani, ni fa ina ji wasu da yawa suke cewa in dai suna son mutum tsakani da Allah babu abin da ba za su iya yi ba. To
Tabbas.
Da farko da farko in dai har ina son ta tsakani da Allah, kuma na tabbatar da cewar abubuwan da take yi din, misali wanda ba daidai ba, in na zaunar da ita da ya mata bayani, za ta fahimci abin da nake so, kuma za ta daina abin da take yi.
hakan na nufin cewa kai ba son ta kake ba kenan.
To ai babu laifi in ka aure ta, domin wannan abin da kai zai zama jihadi ma a gare ta.
Na'am.
Ka taimake ta kuma ka ƙara cire ta daga cikin wani yanayi wanda ita kanta daga baya in ta tunanin wannan yanayin za ta ce ta gode wa Allah, kuma sannan za ta ƙara riƙe ka a matsayin masoyi na gaske.
Na'am.
Saboda masoyi na gaske shi yake ganin wani a cikin wani mawuyacin hali ya shiga ya fita domin ya ga ya raba shi da wannan halin da yake ciki.
Wannan haka yake.
Wanda ko baya son ka, in ya ganka ciki ma guduwa zai yi. Saboda haka ni ina tunanin kamar idan kana son ta, kana kuma ƙaunarta, za ka iya zama da ita. Ai an yi wannan abubuwan da dama, mun sani akwai abubuwan da aka yi sosai.
Sa'annan kuma mu taɓa fannin yaudara. So tari Maimuna za ki ji wasu mata da dama suna cewa ai namiji ya yaudare su, namiji ya yaudare su. Shin kina ganin wa'annan matan da suke cewa namiji yana yaudaran su, kina ganin laifin su ne ko kuma laifin mazan ne? Wautan daga saboda sau tari kike ni ban ma sani ba, ko bari ni da zan ce ma ina tunanin kila ban ma daɗe da ɗan fara soyayya ba haka dai, na san kila ku kun riga da kun goge a cikin
Sai dai kuma
A ina muka goge?
kun goge
Maimuna ce dan goge a cikin
A
a cikin.
soyayya.
ina muka goge?
To kai ai kana da ma aure Malam Shu'aibu.
A'a, ina to kaga kai da kake da auren. Mu da ba mu
To
Zan iya cewa gwara
taɓa yi ba fa.
eh.
ku dan bani wani ƙarin haske, za ku ji mata da yawa suna cewa maza na yaudaran su, maza su ce mata na yaudaran su.
Ai in kina
Ni na kasa fahimta shi laifin dindindin daga ina yake.
idan kin ga namiji ya yaudare ki, idan kin ga namiji ya yaudare ki, wanda ya zo miki a fannin aure kin sani, wanda ya zo miki da yaudara kin sani. Saboda wanda miki da fannin aure a babu aboki na da ɗa namiji wata ɗaya, wata biyu, ki ce mishi to Iyayena sun ce
Wata 1, wata 2, Maimuna, yaushe aka fahimci juna?
A'a, a'a, ai ko a ka'ida ma.
Ko da yake dai akwai masu ma haɗuwa sati 2 an yi aure ko?
Ni na ga auren da aka yi shi da haɗuwar da auren wata 3, kuma in kin gan su lami lafiya, in aka ce miki auren nan da haɗuwar da auren wata 3, ba za ki yadda ba.
Akwai su sosai mana.
Saboda me? A lokacin Allah ya riga haɗa kawun, suna son junansu, to meye zai sa ba za su fahimci juna ba? To daga zaran ku riga kuna son junanku, kina son shi, yana son ki, kuma ke kin fahimce shi, za ki zama da shi, shi kuma ya fahimce ki.
To Malam Shaibu, ka dai gani a magana Maimuna tana nufin ku maza ku ne mayaudara kenan, ku rinka jin tsoron Allah.
Eh, a'a, bari ki ji, bari ki ji, bari ka ji, bari ka ji.
Ba wai maganar mu ne mai yaudara ba.
Idan kuma har bai ɓoye wani mugun halin shi ba, in ya fito mata da ainihin halin shi, ita ma ta bayyana nata, to ni me zan zauna in yi wata 6, shekara ina soyayya da kai?
Su kuma mazan da suke mazan da suke cewa kiga sun hure ma yarinya ku ne daga an ci a bari dai nan gaba, daga kamar yadda kika ce wata ɗaya.
Me nake nema in fahimta wurin wanda ban fahimce, wanda ban fahimta tuntuni ba? To ba yaudari ne. To shi da zaki yaudare ki, kice mishi ai ya yaudare ke, kin yaudare kanki, kin yaudare kanki.
Malama Maimuna, ban tare numfashinki ba.
Oke, yanzu na magana ki kina nufin cewa su maza mata suke yaudaran kansu ba maza ba.
Yes, saboda idan kika ce an kanta da miji wata 2, a ya kamata a ce ya kamata a ce
Ni kuma ban yarda da maganan nan naki ba a matsayina na ƴa mace, ban yarda da maganan nan naki ba.
Ban tare numfashinki ba, malama Maimuna, bari dan ƙara miki ƙarin haske akan wannan magana da kika taso da ita.
ina jin ka.
Sai in ce miki kusan idan kin ga namiji ya yaudari yarinya, to ita ta fara yaudarar kanta. Dalili kuwa shine zaki ga yarinya akwai wani abu da ake cewa bestie, akwai kuma aboki ko menene menene.
Wa ga bestie.
To wani ke in kin san wanda zai aure kin sani, in kin san na ƙarya kin sani, amma sai ki zo ki tara maza uku.
Sosai.
Amma ina kuma mazan da suke zuwa da siffan za su auri yarinya, su kashe gabanta, su kashe bayanta, gabaki ɗaya sun raba ta da kowa. Akwai mama wayanda za su raba ka da ƙawayenka wanda kuka taso tare, su raba ka da ƙawayenka, su raba ka da duk wani namiji, su tsaya akan su suna son su za su aure ki saboda soyayya da kike mai masa.
Ai duk wanda yake son ki, duk wanda yake mi na raba ki ke
Ba kya ganin komai. Ke mai mana na raba ki.
Bari,
ma duk
Na raba ki.
bari,
Idan
tsaya ki ji,
bari.
mace na son namiji ke ba ta ganin komai.
tsaya ki ji, ki shiru ki ji mana, ki shiru ki ji. Ai dole miki soyayyan gaskiya. In ya daɗe wata ɗaya, wata biyu, ce miki to ya kamata a ce in shigo ga magabatan ki a tsaye da magana.
Ai
To kin ga mijin aure, ki gama kowaye,
ba ma wannan ba.
Amma kin san
Ai ba ma wannan
ki
cewa akwai
ba, duk ku dakata,
gama kowaye.
Malam Shu'aibu, dakata, bari ba mu mai mana wannan amsa.
duk ku dan dakata. To
Kin san cewa akwai mazan da za su iya kai kuɗin gaisuwa gidan yarinya, a sa musu sadaki, amma kwata kwata magana aure babu.
Ba wai magana aure ba ne babu. Ai na san da wa'annan. In kika ga namiji ya kai sadaki an sa
Shi ne nake son ki tsaya ki ji.
duk ku dakata, duk bari, bari.
rana, sai ya ce miki wai ai yanzu ki riga ki zama matar shi. Abu ɗaya ne kaɗai ba a shafa ba, kuma al'umma ba su shaida cewa ki ba tashi bace, amma riga kawo sadaki, ai magana ya riga kare, ya riga kulle kofofi na alakan ki da wasu
Magana da kuke
Wallahi Maimuna, ashe har yanzu baki gama karantan wasu mazan ba.
mutane. Ba
magana da kuke akan wannan abun,
Saboda Malam
abin da nake nufi ba ne.
ina zuwa.
Shu'aibu, na san kai zaka iya faɗan wannan magana. Ka san akwai wasu mazan da za su kai kuɗin gaisuwan yarinya, sa'annan za su kai sadakin yarinya, amma ba auren wannan yarinya,
Da ƙarshe su gudu ba.
Abin da nake son ga miki da ai ba wanda su ba ne, ai wanda suke irin wa'annan abubuwan, daga an kai sadaki an sa rana, zai ce miki ai ki riga ki zama mallaki na already, saboda haka ki zo mu je bayan fage.
daga ƙarshe su gudu. Magana kika yi, kin yi magana ko ba haka ba? Dakata Maimuna, malama Maimuna, dakata.
Ka gane me nake nufi? Ai tugu daga zarar abin da yake nema ya samu, to shikenan fa, da sadakin da komai ya sallama miki su.
Kin yi magana, ki bani hankalinki nan, bani hankalinki. Kin yi magana akan cewa idan namiji ya zo danki, in zai aure ki zaki sani, in ba zai aure ki ba. Bari in gaya miki, mu mata rauni gare mu. Duk da ya kai ga yanayin yadda yarinya za ta kiyaye, wallahi wallahi idan dai har namiji da in dai namiji mara tsoron Allah ne, wallahi duk yadda yarinya ta kai da za ta kiyaye, wallahi ba za ta tsallake ba.
Na da cewa mata muna da rauna da wannan.
Saboda idan kina magana akan yadda kamar yadda kika yi magana kika ce wai idan mace, in namiji yana son mace tsakanin Allah na aurenta zai sani, za ta sani.
Mai tsoron Allah ba, mai tsoron Allah nake nufi, ba yan Abuja ba.
To ai kuma bai kamata a ce ki jam'i duka ki ce wai idan namiji in ya je wajen
Ina
A'a, abin nufi mai tsoron
mace, saboda kwata kwata bari in gaya miki.
abin da nake so ku gane shine ana ai ni ya kamata din tsaya baku wannan amsar.
Allah, duk wanda yake da tsoron da yake da tauhidi ya san me yake yi, bai ma jima a cikin soyayya tsakanin shi da mace.
Din ni ya kamata ku bawa dama in yi magana akan wannan
A ƙara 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 in ya daɗe wata 3, wata 4, an gama abin da ya
Muna jin
topic din.
kamata.
kamalan Shu'aibu.
Kamar yadda kuka yi magana akan wannan cewar tsakanin namiji da mace wane ne yake yaudarar wani. Ni gaskiya a nawa tunanin mata su suke haɗa wa kansu rigimar da har namiji zai yaudare su.
To kin ga madadin ke ki goyi kan yan uwanki mata, shi ga sha ya goyi bayan yan uwan shi maza.
Maimakon
To an na goyon bayan 'yan uwan mata.
an barin je a ƙarshe. Yau yanzu misali mai na zo gurin ki ina son ki da gaske, akwai wasu abubuwa da ake karanta a tattare da ni ki gane cewa ba wasa na zo gurin ki ba. To ni din da na zamanto cewar ba da wasa na zo gurin ki ba, sai ki sani a site, ki aje ni a gefe guda, sai ki ɗauko wasu mutane Wanda ba wanda ba daga gaske ke kin sani fa kin san kare yanzu misali yanzu akwai akwai dan wanda H din da in ya zo gurin kin san cewa ke a gidansu ma ba za a bar shi aure ba.
Wanda ba da gaske suke ba. Wanda ba auren ba ne suka zo yi. Masu nuna min rayuwar ƙarya. Sosai ma.
Amma sai ki ɗauki soyayya ki ba wancan yaron.
Sosai.
Ki ce shi lalle shi ke so. To aya ake irin wannan?
Akwai masu yin haka.
Shi kuma wancan fa wanda kin san shekarunsa da hankalinsa da tunaninsa duk sun isa ya aure.
Da tunaninsa. Sosai.
To amma ba za ki ɗauki wannan mutumin ba, sai ki je sai ki ɗauki wancan yaron ki ce lalle lalle shi zaki. Shi kuma wancan yana ta bibiye ki fa, yana ta bibiye ki daga sai ki wataƙila ma a shirye yake, ya haɗa duk wani quality wanda zai iya auren ki da duk wasu abubuwan da zai aure ki. Sai kika ɗauki soyayya kika wancan yaron, wataƙila wancan yaron kina bashi lokaci fiye da yadda kike bani lokaci. To ta ya za a yi ni misali yanzu idan na tabbatar da kina wannan, ni kuma ba zan gudu in tafi je in kama abin da ya kama ni ba, in tafi je gurin da ake sona ba, sai in baki da wancan yaron.
Na'am.
Ƙarshe yaron shi kuma shi ma yaron kuma an da yake cewa yaron zutu daga gidanku a turo a zo a yi magana, sai ki ya ce ai babansu baya nan, bai babansu ya dawo.
Ka san me Malam Shu'aibu?
Duk ba haka suke ba. Yanzu akwai yaran da dama suna nan. Yanzu akwai wata yarinya da na baro a gida, yarinya na je gurin da ya fi so 10 muna soyayya da ita, amma hankalin ta yana kan wani yaro.
Kai da aure ka je, kai da kake maganan kai ma.
Gaba gaba to da aure sai aka ce kan je in aure ta. Ai inda kin ga na je gurin yarinya ni yanzu a matsayina na namiji wanda nake da aure, na san darajar mace. Inda kin ga na je gurin ta ni yanzu da gaske, to aure ta zan yi, saboda na san saboda na san darajar ta, na san
To kai kenan ai.
To kaga kai kanka ka sani, amma Malam Shu'aibu, amma Malam Shu'aibu, so dama zaka ga maza, magana ta gaskiya fa a
mutuncin ta, na san kimarta, kuma na san me take, me ce macen.
A cikin maza 100 da wuya ki samu guda uku, guda uku wanda yake da tauhidi, yake da tsoron Allah, wanda zai zo gurin mace katan katan.
faɗe shi.
Shi fa wani ma zai zo ma ya ce shi fa nan da wata ɗaya a auren na ba, kuma sai ki yi auren ba wani mishkila.
Wani da
Bayan nan kuma
Amma yawancin su
aure zai zo,
ni kaina ina da
kuma
wani da aure zai zo, amma kamar yadda ya magana a baya,
yaudara.
ina da wani
wani da aure zai zo amma kuma ba
Amma yaudara.
ina da wata ina da wani dan
aure ba ne ba a ran shi.
Diga cima
tambaya da nake son na dan yi muku
Sai
burinsa to zai
kuma a matsayin
ya bari ya gama kashe gabanta, ya gama kashe bayanta, ya gama raba ta da kowa, sai dare.
yafe miki sadakin da komai. Kowa.
Ni kaina ina da wata tambaya da nake son zan muku a matsayin ku na mata.
Ya fara cewa ai kula kulan samari take, ai menene, in na ce mata tana abu, in na ce mata ta bari ba ta bari, kaza dai kaza, ya dinga kawo irin unnecessary wani abubuwa haka yana magana.
Excuse.
To yanzu akwai wani tambaya da zan so ku dan amsa mu a matsayin ku na mata zan je muku.
Ai kana son mace ba samari ba ne. Ƙarshen kulle ta kaf shine ka aure ta tana gidanka ka killace ta. Wani magana samari kuma ta tsaya da wannan, ta tsaya da wancan, ai duk wa'annan babu. Daga ta shiga gidanka to shikenan ta zama mallakin ka sai yanda kai da ita.
Saboda wato me mana kin san me, akwai wa'anda na suna kiga an shafa shekaru shekara, shi ya fito tun farko ya nuna yana son zai aure ta, in an yi magana ya dinga kawo excuse, a bai gama gini ba, ai an ce
Kuma tsakani da Allah da
Ko ji an yi wannan magana?
kuma kuma maza sun fi
tsakani da Allah
Ko ji an yi wannan magana?
fakewa da kuma su maza sun fi fakewa da ba a gama gini ba.
kuma tsakani da Allah mata da maza mu gaya ma kanmu gaskiya. Tsakani da Allah mata da maza mu gaya ma kanmu gaskiya. Relationship mai tsawo ba shi da amfani kuma baya lasting.
Baya listin.
Mu gaya ma kanmu gaskiya. Relationship mai tsawo baya lasting. In kina da namiji wata 6 ya fito ai abin da za kamata a yi a wuce gurin. Amma a zauna wai muna courtship muna waye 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 duk ba shi ba ne.
Shi yasa aka ce duk wani soyayyen da zai ja za a ja ta ta wuce wata 6, gwara kawai ki kama gabanki.
6 to gabanki. Amma wai ina son shekara 3 ai na yarda
Sannan
Kuma maza a rinka jin tsoron Allah.
da shi kaza, ina duk ba zai yi ba.
ina da wata tambaya da zan ɗan yi akan ku kanku mata. Misali za ki ga mace wata ta yi shekara 20, 21, 30, sai ki ga namiji wani mai mata ya je yana son ta, sai ki ji mace tana cewa ita ba za ta auri mai mata ba. To wai menene dalili, menene hujjar cewar mace ta ce ba za ta auri mai mata ba?
Yawwa, tambaya mai kyau.
Me yasa mata suke cewar ba za su aure mai mata ba?
Hujjan abin da yasa kaga ba za a auri mai mata ba.
Ina so in ji wannan matsala ai. Hmm.
Kaga na ɗaya, yanzu a waje ai kai namiji ne.
Hmm.
In ka koma cikin gida kuma fa sai yanda aka yi da kai. Yanzu ka je ka ɗauko 'yar mutane misali, ka je ka yi aure, yanzu ka aure ni kana da mata.
Hmm. Hmm.
Kaga ni a waje ina kallon ka matsayin namiji wanda ko a gaban mata 1000 za ka yi tsaya ka yi shari'a kuma ka ba kowace haƙƙinta.
Hmm. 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 Hmm.
Ka zo ka auro ni a cikin gidanka mata ka kida ka da mata biyu in je a ta uku. Mata ka suna cin zalina. Kai kanka kana gani amma baka isa kai magana ba. Kuma in sha in maka magana sai kana neman ka ɗauki laifin ka ɗora min.
Hmm.
Kuma ƴan uwana mata a waje kila ina da ƴan uwa ko ƙawayen da nake ɗan mutunci da su, in abu ya ishe ni dole in ja ɗaya daga cikin ce mata kin ga matsala na. To ta yaya kake so ita kuma ɗin ta ce za ta auri mai mata?
To amma ban tare numfashinki ba.
Ita kuma kai a cikin gida, kai da kake mijina a cikin gida matarka wannan wutar da ni ban da niyyar fitar da ita, amma ita ƙoƙari take ta tarwatsa ni, ta raba ni da kai, ta hana mu zaman lafiya ni da kai.
Ban tare numfashinki ba. To ban tare numfashinki ba. Duka maza ne suke da irin wannan halin ko wasu ne daga ciki?
Ba duka maza ba, waɗanda
Ka san me zan iya cewa game da wannan magana da Maimuna ta yi? Saboda waɗanda kaji suke cewa ba za su iya auren mai mata ba, sun ga abin da ke faruwa da masu matan na kusa da su.
Good! Now you get my point. Exactly.
Saboda ni ka gani a zamana ɗina da wannan, ni ban sa wa kaina wani a'a ba mai mata zan aura ba, kaza dai kaza, duk wanda dai Allah ya bani, alhamdulillah.
To amma ina da wani to amma ina da wani dan tambishi da na dan ƙara yi akai. Idan mutum misali yanzu kamar ni ina da mata yi, kusan sai in ce yanzu idan zan iya ƙara aure misali, duk gunda zan je misali ko a cikin unguwanmu ko a cikin garinmu, majoritin su sun san ni, iyayen sun san ni, kannan sun san ni, kuma sannan yan unguwa sun san ni, sun san me ɗabi'ata, kuma sun san da in dai kana da aure babu wani in dai a area unguwarku
Na'am. Na'am.
Ai ba daga gare ka ba ne.
ina zuwa ɗaki ji sai aki ji area unguwarku in matarka tana da matsala za a gaya mata a ce matarka tana da matsala.
Ba daga gare ka ba ne abin. Good.
Amma ka san akwai wasu matayen gidan da ba sa nuna halin su sai in an tashi za a ƙaro aure?
Idan kai ne kai da matsala za a ce yana da matsala. Suna da yawa. Sannan inda barin kai ku
Duk ko Allah ma da kanshi ya ce kar ka nuna wa mata, kar ka ga mata cewa za ka yi aure, ba a ma bayyana shi.
barin kai ku
Sai dai kawai ta ji ka yi aure, amma mai saboda ana ganin kamar in ka faɗa in baka gaya mata ba kamar irin ka ci amana ko ka ci fuska, to garin gaya mata ɗin nan sai ta haifar maka da abin da ban har wuta sai ya kai ka.
barin kai ku bari in kai ku bari in kai ku misali, bari in kai ku abin da yake so in kai ku shine kamar yanzu misali yanzu an san ɗabi'u na, ita ta san ɗabi'a ta ai tsakanina da matata. In ma akwai wani crisis
Malam Sha'ibu, bari in gaya maka ko ma menene, ko zaka kwana ne kana ta jawabi a nan wajen.
A'a.
ba za ku yadda ba.
Mace fa idan fa ba ta son auren mai mata ba za ta ba ta son auren mai mata.
Eh mana dama shine dama abin da ke son gaya muku.
Ni kuma ban ga laifin su ba, ban ga laifin
Amma ni ban ga illa ga auren mai mata ba
Yanzu misali
wasu.
ai, ban ga illa ba ai,
kana yanzu misali yes,
Ni fa kaina na sani,
ni ban ga
ba illa,
Malam.
illa ba ai.
ai Allah ne ya ce a yi.
Yawa, saboda na farko mutumin da zaki aura zaki kalli yanayinsa, zai iya ɗaukar duk wani responsibility naki, zai iya kula da ke.
Kuma duk in kana so ka yi ja kana ne kana ƙoƙarin ja da Allah ne ai. Yanzu ba kana zaman lafiya da matarka ba? Warai yanzu ba kana zaman lafiya da matarka ba, to ka bujiro mata da maganan aure, ka ce mata a'a ai wace ina so in ƙara aure.
Menene da menene misali zaki rasa?
To a lokacin da ka bayar kana neman ka ƙara aure ta ka cewa da gaske kake, to in Allah ya yarda mu mata muna da wani makircin babu nan gurbin ga mun toshe toshe wannan hanyoyin nan na auren, a dakatar da wannan auren nan wani a cikin gidan mata yake.
Malama Maimuna, lokaci yana hararan mu. Malama Maimuna, lokaci na hararan mu, za mu nannaɗe tabarmayin shirin. To masu kallon mu, kun ji dai, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a yau, kuma kun ji yadda maudu'in namu ya kasance a yau. A madadin sashen Hausa na Kaftan TV tare da abokiyar aiki na Maimunatu Musa, sa'an nan kuma da babban bakon namu na yau, Malam Shu'aibu Muhammad Kabo, muke cewa mu haɗu a wani shirin, sai an jima.